An taɓa ba da irin labari, ka san mata ba sa rabuwa da bokaye. Wata ta tafi wajen wani boka cewa tana so ta mallaki mijinta. Duk abin da boka ke cin kuɗi akan wannan ne, ko mulki ko kuma ya za ta mallaki mijinta. Sai ta je ta kamo maciji da rai da rai. Ta ce, "Kai, maciji kuma da rai iri kaza?" Ya ce da rai, in kin kawo da rai to aikin zai yiwu. Shi kuma wata hikima ya yi kawai saboda ya hana ta kawai. Shi kuma a tasirinsa gwanda ya haƙura da wannan. Ta tafi ta samu masu kama maciji, ta tambaye su yanzu za a kama, suka ce ai abinci iri kaza ta kai har su saba. Tana kaiwa yau ne gobe ne ji bata dawo ba, sai ga kamar ma an manta. Har ta iya kama macijin ta sa a cikin ɗan gida hakan nan irin da ake na saƙa ɗin nan da murfi, ta sa ta rufe. Wata ina zaune ta kawo, ta ce ga macijin ta kawo. Ya ce, "Ah, da gaske macijin?" Ta ce eh. Ta buɗe sai ta ga, sai ga ya ɗago, shi ma sai ta yi tsaye zai gudu. Ta ce, "A za ka je kuma?" Sai ce, "A a a a, to ai kin samu maganin." Ya ce, ta ce, "Me maganin?" Ai har inda kin sai da kika kama mana macijin ya zama a hannunki, mijinki ma a hannunki.
To ki wannan lallabawa da kika yi za ki kama.
Idan miji dan ƙwallo ne, dole ta san namba 3, ta san namba 5, namba 6. Mijinta mai yawan karatun Qur'ani yana zuwa ta ɗauko ta gyara masa wajen muraja'a. Mai yawan littafin hadisi ne, ta gyara masa, ta ce kaza, ita ma ta zanto tana cikin ajinsa.
Ta dinga mai tambaya akan wasu mazajen ma.
Yawwa, wasu
wai shi imamun Lalaka'i mai gida littattafai nawa ya rubuta?
To ka gani?
Ko kuma shi Tabuzaki wajen wa yake ruwaya haka dai.
To shi za ga yanzu al'amari ke ta samun matsala.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.